Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Akalla mutane 50 ne suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kai jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce taimakon kayan abincin da take bayarwa a Somalia zai iya tsayawa cak nan da watan Afrilu mai zuwa matuƙar ba a samar da kuɗaɗen tallafi ba. Hakanan za ku ji cewar Trump ya sha alwashin ƙara harajin kashi 10 ga kayayyakin da ake shigarwa ƙasar bayan da kotun kolin ƙasar ta soke wasu harajin da ya sanya wasu ƙasashe. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla mutane 50 ne suka rasa rayukansu, sannan aka yi garkuwa da mata da ƙananan yara da dama a wani hari da 'yan bindiga suka kai jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Dan majalisar da ke wakiltar Bukkuyum ta Kudu a majalisar dokokin jihar, Hamisu A. Faru ne ya tabbatar da kamfanin dillancin labarai na Reuters faruwar lamarin, inda ya ce tun da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Alhamis maharan suka shiga garin Tungan Dutse har zuwa ƙarfe 4, wato ƙarfe 3:30 na safiyar jiya Juma'a. Ya ce 'yan bindigan sun kuma kona gidaje da dama, sannan suka rinka harbin waɗanda suka yi ƙoƙarin gudu daga garin. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS a Najeriya za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja da mai shari'a Joyce Abdulmalik ke jagoranta a ranar Laraba 25 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. DSS ta shigar da tuhume-tuhume uku kansa, inda take zarginsa da yin kutse a wayar mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Hukumar ta ce laifukan da ake zargin Malam Nasiru El Rufa'i da aikatawa sun saba wa dokokin laifuka na intanet da kuma sadarwa na ƙasar. Rahoton wata ƙungiya da ke sa ido kan rikice-rikice a duniya ta ICG ta ce ƙungiyar JNIM da ke da alaƙa da Alƙa'ida na faɗaɗa ayyukanta na ta'addanci a yankin Sahel. A cewar rahoton da ƙungiyar ta fitar, tun daga shekarar 2019 JNIM ta faɗaɗa ayyukanta a wasu ƙasashe da ke dab da kogin Gini, inda ta matsa wajen kai hare-hare a ƙasashe irin su Benin da kuma Togo. A shekarar 2017 ne dai aka samar da ƙungiyar JNIM da take ganin kanta a matsayin ƙungiya mai iƙirarin jihadi mafi girma a yankin Sahel, inda take da ƙarfi a wasu yankunan karkara na ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Ghana ta sanar da shirinta na garzayawa kotun ƙasa da ƙasa don daidaita daɗaɗɗen rikicin da ke tsakaninta na teku, wato iyakar teku tsakaninta da makwabciyarta Togo, bayan da suka gaza cimma matsaya a tsakaninsu. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ta Ghana, Felix Osafo ne ya sanar da matakin, inda ya ce Accra ta sanar da Lome cewa za a yi amfani da dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka shafi teku wajen shata musu iyaka. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce taimakon kayan abinci da kuma kayan abinci mai gina jikin da take bayarwa a Somaliya zai iya tsayawa cak nan da watan Afrilu mai zuwa matuƙar ba a samar da kuɗaɗen tallafi ba, lamarin da ka jefa miliyoyin mutane cikin haɗarin kamuwa da yunwa. Hukumar ta WFP ta yi kiyasin cewar kimanin mutane miliyan 4.400 ne ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci a ƙasar, inda kusan miliyan 1 daga cikin wancan adadi ke fama da matsanancin yunwa saboda rashin saukar ruwan sama da tashe-tashen hankula da kuma ƙarancin kuɗaɗen agaji. A cewar sanarwar da daraktar ba da agajin gaggawa ta hukumar Rosemary ta fitar a jiya Juma'a, al'amura sun taɓarɓare, don haka akwai buƙatar ɗaukar matakan da suka kamata. Wata ƙaramar motar safa da ke ɗauke da ma'aikatan wani gidan kiwon kifi ta yi taho mu gama da wata babbar mota a Masar, inda mutane 18 suka rasa rayukansu. Kafofin yada labarai na ƙasar sun ce ƙaramar motar safan ta ɗauko fasinja ne daga gundumar da ke kusa da birnin Port Said a arewa maso gabashin ƙasar don kai su wurin aiki, inda aka yi karo da babban motar.
Kawo yanzu dai hukumomin ƙasar ba su fitar da alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu a haɗarin da ya afku na ranar Alhamis a hukumance ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin ƙara harajin kashi 10 ga kayayyakin da ake shigarwa ƙasar bayan da kotun ƙolin ƙasar ta soke wasu da dama daga cikin harajan da ya sanya wasu ƙasashe, lamarin da ake gani a matsayin koma baya ga manufofin tattalin arzikinsa.